Kashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda wata sabon takaddama dai kuma ta sake kunno kai tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Nijar. A daidai lokacin da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya bada umarnin akan cewa jakadan ƙasar ta Faransa ya fice ya bar musu ƙasar tasu. Nan take dai ƙasar ta Faransa ta yi martani akan cewa ba zai taɓa ficewa ya bar ƙasar ta Nijar ba. Haka zalika kuma dai bayan ga ficewar jakadar da suka umarta na ƙasar ta Faransa, za ku ƙara jin yadda kuma so ƙara umartan jakadan ƙasar Jamus da shi ma ya fice ya bar musu ƙasa, yayin da kuma wasu magoya bayan Bazoum suka ce sam alambaran jakadar ƙasar Jamus shi ma dai ba zai bar ƙasar ba domin halattaccen jakada ne, tunda Bazoum shi ya naɗa shi akan ƙaragar mulki. Haka zalika kuma sauraro, za ku ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu a karan farko wurin kashe wasu muggan 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin. Haka zalika kuma sauraro, za ku ƙara jin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka sha alwashin kakkaɓe duk wasu 'yan tada ƙayan baya wanda suke addaban ƙasar da kuma alwashin kashe duk 'yan tada ƙayan bayan da suka harbo jirgin saman ƙasar ta Najeriya a can jihar ta Neja, yayin da aka yi ajalin sama da sojojin Najeriya mutum 36 tare da tarwatsa wannan jirgin da 'yan ta'adda suka saki bidiyo suka nuna su ne da alhakin hakan. An da yi jana'izar mutanen da 'yan ta'addan sojojin da 'yan ta'addan suka kashe a babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya wato Abuja. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, musamman ma dai akan irin furcin da ƙasar ta Faransa ta yi wa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar akan cewa ba za jakadan su ba zai taɓa ficewa ba. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan jakadar ƙasar ta Faransa su bar ƙasar ta Nijar ko kuma a'a ba ku goyon baya? Sannan shin kuna goyon bayan ƙasar ta Nijar ta ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa ko kuma a'a? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Babbar takaddama ta sake kunno kai tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. Sojojin juyin mulkin Nijar sun kori jakadan ƙasar Faransa daga Nijar, amma ƙasar ta Faransa ta ce a sake lale. A ranar 25 ne dai ga watan Agusta shekara ta 2023, ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar na gwamnatin CNSP wato Bakari Yawu Sangare ya ba wa jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar wa'adin kwanaki 2 da ya tattara kwamatsansa da kuma nasa da nasa ya bar musu ƙasar tasu ta Nijar baki ɗaya. Hakan na zuwa ne bayan da Bakari ya gayyaci jakadan don tattauna wani batu, shi kuma ya ƙi karɓar gayyatar kamar yadda mahukunta suka sanar a cikin takardar koren jakadan. Jim kaɗan bayan hakan, ma'aikatar ministan harkokin wajen Faransa ta ce ta yi watsi da wannan batun. A cewarta, sojojin juyin mulki ba su da hurumin korar jakadan Sylvain Ite a ƙasar tasu ta Nijar. Sojojin juyin mulkin dai su ne ke tafiyar da lamuran ƙasar, amma tun bayan juyin mulki suke ta kaddama da kala-kala da ƙasar ta Faransa. Yayin da ƙasar ta Faransa dai ta nuna sam jakadan nata ba zai taɓa ficewa daga ƙasar ta Nijar ba, sakamakon ƙasar ta Faransa ta bayyana akan cewa sojojin da suka yi juyin mulki ai ba su bane shugabannin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma haka zalika baya ga jakadan Faransa, shi ma dai jakadan Jamus a Nijar, hukumomin Nijar sun ce da ya fice ya bar musu ƙasar tasu ta Nijar baki ɗaya. Inda sojojin suka bayyana kan cewa ba sa buƙatar jakadar ƙasar ta Faransa a cikin ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma wasu magoya bayan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum sun ce cewa sam sojojin juyin mulki wai ba su da sun baiwa jakadan Faransa a Nijar umarnin ficewa daga ƙasar. Ai sai jakadan halattaccen shugaban ƙasar Nijar ne, kuma kazalika Bazoum ne ya amince kuma ya tabbatar da shi, kamar yadda Hassoumi Massaoudou ya wallafa a shafinsa na Twitter, wanda shine dai tsohon ministan harkokin wajen Nijar a lokacin mulkin Muhammadu Bazoum. Haka zalika ya ƙara mara wa jakadan ƙasar ta Faransa baya akan cewa su ma dai basu amince da jakadan ƙasar ta Faransa su bar ƙasar ta Nijar ba, domin har yanzu dai sojoji ba su bane halattattun shugabannin ƙasa a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma tun bayan da aka haɓarar da mulkin shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ake ta samun kashe-kashe a yankin Tillaberi, amma sai dai kuma a cikin karan farko dakarun Nijar sun yi wata gagarumar nasara akan 'yan ta'adda a yankin Tillaberi.
Mahukuntan Nijar sun ce sojojin Nijar sun yi nasara akan wasu 'yan ta'adda da suka yi yunƙurin kai hari a wasu ƙauyukan jihar Tillaberi. A cikin sanarwar da kakakin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP Abdurrahman Ahmadu ya karanta a talabijin ta ƙasa a jiya 25 ga watan 8 shekara ta 2023. Inda sanarwar ta ce a ranar 22 ga watan 8 shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 1 na rana, 'yan ta'adda sun yi yunƙurin kai hari a yankin Bani Bangu da kuma Abala. Jami'an tsaron Nijar sun fatattake su ta sama da kuma ƙasa, sun kuma samu gagarumar nasarar a kansu. Sama da babura 200 da kuma motoci 5 ne 'yan ta'addan suka ƙone ƙurmus, da yawansu kuma sun hallaka, daga cikinsu har da manyan shugabanninsu irin su Emiya Musa da Mudu wanda aka fi sani da Musa MNLA, da kuma shugaban 'yan bindiga a yankin Adarambukan, da Ahmadu Basau shugaban 'yan ta'adda na Ijes, da kuma Muhammadu Diallo na Ijes, sai kuma Ali Sabi kasuwar goma ɗan ta'adda na Irabani, Amal B Bobal da B Joho da Abu Shehu haifafen Masina. A farkon juyin mulkin hararen 'yan bindigan ke kaiwa sun yi nasara, amma daga bisani sojoji ne ke nasara akan 'yan ta'adda tare da kuma shan alwashin tabbatar da doka da oda. Sai dai kuma in aka dawo ƙasar ta Najeriya, sojoji sun yi jana'izar 'yan uwan nasu da 'yan ta'adda a ƙarshen jagorancin Dogon Gide suka harbo jirgin nasu da kuma kashe su a nan da ya ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar ta Neja a ƙasar ta Najeriya. An dai gudanar da jana'izan sojojin da aka hallaka a jihar ta Neja a babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja, yayin da a nan ne dai babban shugaban hafshin tsaron ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa ya bayyana akan cewa ba za su taɓa ƙyale 'yan ta'addan da suka yi wannan mummunar aika-aikan ba. Kuma kazalika ya sha alwashin cewa jinin sojojin ƙasar ta Najeriya da 'yan ta'adda suka kashe ƙarƙashin jagorancin Dogon Gide ba zai taɓa bari hakan ya tafi a banza ba. Ya sha alwashin kakkaɓe duk wasu 'yan ta'addan da suka jima suna addaban Najeriya tare da tabbatar da zaman lafiya da kuma ganin bayan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Sai dai kuma dubbannin al'umma a daidai lokacin da 'yan ta'addan suka sako bidiyo akan cewa su suka harbo jirgin sojojin, yayin da 'yan ta'addan suka yi wasu bayani a cikin bidiyon, kuma nan take dai ga jirgin ga kuma gawarwakin jami'an tsaron sojojin da 'yan ta'addan suka kashe. Nan take dai wasu 'yan Najeriya suka fara korafi tare da mayar da martani akan cewa kamata gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma sojojinta su mai da hankali gurin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Ba wai ta ce cewa za ta tura dakarun nata zuwa ƙasar ta Nijar domin dawo da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulki ba. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu sun ce cewa sam ba za su taɓa janye ƙudurinsu na dawo da Bazoum kan karagar mulki ba. Sai dai kuma su ma dai sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar sun ce cewa za su iya amincewa da su saki Bazoum, amma ba za su taɓa dawo Bazoum mulkin nasa ba har sai bayan shekara 3, kuma hakan ma sai idan al'ummar ƙasar ta Nijar ne suka amince suka dangwala wa Bazoum ƙuri'a, to hakan shine zai ba Bazoum dama domin ya dawo ya sake shugabancin ƙasar ta Nijar kamar yadda sojojin suka bayyana. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku a daidai wannan lokacin. Gare ku 'yan Nijar, shin masu sauraro kuna ganin cewa ya dace da sojojin da suka yi awon gaba da Bazoum kuna ganin su sako Bazoum? Kuma kazalika kuna ganin cewa ya dace sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar su ci gaba da mulki har na tsawon shekara 3? Haka zalika shin kuna ganin ya dace ƙasar ta Faransa ta yi kunnen uwar shegu ta ce cewa jakadan nata ba zai bar ƙasar ta Nijar ba? Kuma kazalika shin kuna ganin ya dace su ma dai sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar su raba gari tare da koran jakadun ƙasar ta Faransa a ƙasar tasu? Duk da dai ƙasar ta Faransa ta jima tana mayar da ƙasar ta Nijar tamkar bayansu, yayin da kuma dubbannin 'yan Nijarawa suke dalilan da yasa dubbannin 'yan Nijarawa ke goya wa sojojin da suka yi juyin mulki baya kenan, saboda fitar da ƙasar Faransa gaba ɗayanta daga cikin nahiyar ƙasar ta Nijar ma baki ɗaya.